Mustahabbanta. Farko sai ya ce mana at-tasmiyatu, yin bismillah sanda mutum zai fara taimama da ce bismillah. A inda mutum zai yi ibada, ibada wacce ta ɗauki akwai horar da wata halitta, to iya bismillah kaɗai ake karanta, a ce bismillah. Ibadar da ta ɗauki neman tabarruki a cikinta, ita kuma za ka karanta, za ka yi, sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim. Ibadar da ake azabtar da wata halitta shi ne kamar irin alwala. Za ku ja abu wani ruwa bawa ne kuma cikin kuɗa shi kake, to ba a saka ar-rahmanir rahim gurin da ake azabtar da wata halitta. Na ga ko abinci za ka ci, kada ka ce Bismillahir rahmanir rahim, ka ce bismillah. An gane? Bismillah iya nan gurin ake tsaya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cikin hadisi, yana cewa da mu kullu amrin dhibalin la yabda'u bi bismillah fa huwa al-abtar. Duk abin da ya kasance mai albarka ko mai alfarma a gurin Allah, in dai ba a fare shi da bismillah ba, to yana da yankakkiyan albarka. Wannan abu yana da yankakkiyan albarka, albarka sa ba ta cika. Ya ce wata kadimul yumna ala yusra, da gabatar da hannun dama a bisa hannun hagu. To yumna ɗin nan ba ana nufin iya dama kaɗai ba, dukkan ayyukanka. Sai da tana Aisha tana ce mana kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yu'jibuhu tayammum fi sha'ani kulli, fi tarajjulihi wa fi tana'ulihi wa fi sha'ani kulli. Tace sai da Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya kasance damaita abu yana burge shi, yana son shi ƙwarai cikin taje kansa, fi tarajjuli, gurin taje kansa, wa fi tana'uli, haka gurin saka takalminsa, inda saka zai fara saka dama. Tace wa fi sha'ani kulli, haka na sha'aninsa dukka, to za ka ga yana farawa da dama dama dama, guri ɗaya ne yake sabawa dama, shine inda zai shiga ban daki sai shiga da hagu, sai kuma ya fita da dama. Haka yake sallallahu alaihi wasallam. Wa taqdimul zahir dhira'i ala batini, da gabatar da bayan zira'i a bisa cikinsa, shine ka fara shafar nan bayansa a bisa nan ɗin cikinsa. An gane? Wa muqaddamihi ala mu'akhirihi, da magabacin shi zira'in, ma'ana menene gaban zira'in ka? Shine tsintsiyar hannu. Ka fara shafar tsintsiyar hannu ba daga gwiwar hannu ba. An gane? Ba daga gwiwar hannu ba zuwa sama, a daga nan muqaddam ɗinsa ala mu'akhirihi, abu za ƙarshen sa shine gwiwar hannu. Wannan waqiduhu, abubuwan da yake warware ita taimama, kal wudu'i, kamar na alwala ne. Kafu tashbihi ko iri ɗaya da na alwala. Sai ce mana wala tusalla faridatani bi tayammumin wahidin, ba a yin sallan farilla guda biyu da taimama guda ɗaya. Misali, mutumin da bai azhar la'asar ba kuma zai yi su yanzu, to bari ya bugi ƙasa ya taimama da su, taimama ɗaya ba a yi, sai dai kowace ke mata taimamarta. Wa man taimama li faridatin, wanda ya taimama dan sallah ta farilla, jaza lahu nawafil, ya halasta a gare shi ya tashi na fulfuli ba'daha, bayan yayi wannan sallah ta farilla. Wa masul mushaf, haka kuma ya halasta ya shafi alqur'ani, wa tawaf, da yin tawafi, wa tilawatu, da yin tilawan alqur'ani, innawa zalika, amma idan har yayi niyyar haka a lokacin da zai yi taimama. Amma idan har bayan yayi taimama ne ba sai ya ji kuma yana ra'ayi, a to ba haka. Ce wata salat bis salati, kuma sallan a wannan taimama tashi zama to ta sadu da yin sallah, kana idan da ita a tashi ayi sallah. Walam yakhruj al waqt, kuma lokaci na laruri ake magana ba muktari ba, shi ma bai fita ba. Wajaza bi tayammumin nafilat, ya halasta da taimaman da aka yi ta ta nafila, kullu ma zukira, ai dukkan abubuwan da muka ambata. Taimama ce kai ta dan yin nafila, ta nafila ce, an gane? To ya halasta kai duk abubuwan da muka ambata Illa al-faridata, sai dai sallah ta farilla, ita bai halasta ba sai kai mata ta taimama. Wa man sallar isha'a, wanda ya sallar isha'i bi tayammumin, da taimama, qama lishafa'i wal watr, to ya tayi nan take ya shafa'i da wutri, ba'daha, bayan sallar isha tasa, min gairi ta'khirin, ba tare da jinkiri ba. Wa man tayammama min janabati, to wanda zai yi taimama saboda janaba da ta same shi, ba zai iya taɓa ruwa ba, ga ruwan a gurin shi, amma watakila mafarki yayi, ba shi da ikon yi taɓa ruwa mai sanyi, ko ba shi da abin da zai ɗumama ruwa. To fala budda min niyyatiha, ba makawa sai yayi niyyar wannan taimamar tasa. Shine nawaitu istibahata salati ma kana al-hadath al-akbar mani'an minhu. Shi sai taimama sai shine niyyar ta. Alhamdulillah. Wa fada'iluhu, mustahabbanta: at-tasmiyatu, yin bismillah, wa taqdimul yumna, gabatar da dama, alal yusra, abu sahabu, wa taqdimu zahiri zira'i, da gabatar da bayan zira'i, ala batinihi, a bisa cikinsa, wa muqaddamihi, da cikin da magabacinsa, ala muakhirihi, a bisa ƙarshensa. Wannan waqiduhu, abubuwan da yake warware taimama: kal wudu'i, kamar na alwala ne. Wala tusalla faridatani, ba za ka yi sallar farilla guda biyu ba, bi tayammumin wahidin, da taimama guda ɗaya. Wa man tayammama li faridatin, wanda ya taimama dan sallah ta farilla, jaza lahun nawafil, ya halasta a gare shi ya tashi ya nafilfuli, ba'daha, bayanta. Wa masul mushafi, da shafan alqur'ani, wa tawafu, da yin tawafi, wa tilawatu, da tilawan alqur'ani, inna wa zalika, idan har yayi niyyar haka. Wata salat bis salati, kuma ta sadu da yin sallah. Walam yakhruj al waqtu, kuma lokaci bai fita ba. Wajaza bit tayammumin nafila, ya halasta da taimamar da aka yi ta ta nafila, kullu ma zukira, duk abin da aka ambata, illa al-faridata, sai dai sallah ta farilla. Wa man sallal isha'a, wanda ya sallar isha'i, bi tayammumi, da taimama, qama lishafa'i wal watr, ya tahi ya shafa'i da wutri, ba'daha, bayanta, min gairi ta'khiri, ba tare da jinkiri ba. Wa man tayammama min janabati, wanda ya taimama saboda janaba, sai sa suka mana min janabati, da ya tayi ne daga janaba zai yi wannan, ya tsinci kai, wala budda min niyyati, ba makawa sai ya niyyata. Alhamdulillah.